A cikin labaran na P&B a yau kuwa, za ku cewa Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da dokar kafa masarautu uku masu daraja ta biyu. Sannan shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai sake ganawa da wakilan haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago ranar Alhamis domin ci gaba da tattaunawa akan mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata. Sannan ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje, za ku cewa shugaban Rwanda Paul Kagame ya lashe kimanin kashi 99 cikin 100 na ƙuri'un da aka ƙirga zuwa yanzu a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a jiya Litinin. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, mai horar da tawagar ƙwallon kafa ta Ingila Gareth Southgate ya ajiye aikinsa ne bayan jagorantar tawagar zuwa wasan ƙarshe na gasar da aka yi ta Turai. Ta jama'a, salamu alaikum, ga kuma cikakkun labarin wanda ni Aminu Dahiru zan karanto muku. Ga kuma labaran bi da bi. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da dokar kafa masarautu guda uku masu daraja ta biyu. A yin zamanta na yau Talata ne majalisar ta yi wa dokar karatu na biyu da kuma karatu na uku. Sabuwar dokar dai ta tanaji Gaya ne da Ƙaraye da kuma Rano a matsayin ƙananan hukumomin, matsayin ƙananan masarautu, kuma dukkaninsu dai za su kasance ne ƙarƙashin masarautar Kano mai daraja ta ɗaya. Masarautar Rano dai tana da kimanin ƙananan hukumomi guda uku ne, waɗanda suka haɗa da Rano, Bunkure da kuma Kibiya. Sai masarautar Ƙaraye da take da ƙananan hukumomi guda biyu, wanda ya haɗa da Ƙaraye da kuma Rogo. Sai kuma Gaya da take da ƙananan hukumomi da ya haɗa da Ajingi da Albasu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai sake ganawa da wakilan haɗaɗɗiyar ƙungiyar kwadago da na 'yan kasuwa a ranar Alhamis ɗin nan domin ci gaba da tattaunawa kan mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata. Ministan yaɗa labarai Idris Muhammad ya bayyana hakan ne ga manema labarai na fadar gwamnati bayan da aka kammala taron majalisar zartarwa, inda ya bayyana cewa ita wannan tattaunawa dai ita ce wacce aka fara a makon da ya gabata, inda har yanzu ba a cimma matsaya guda ba. Yayin da ita gwamnati ta tsaya a kan tayin da ta yi na kimanin naira 62,000, su kuwa ɓangaren ƙungiyar kwadago sun kafe ne akan naira 250,000 a matsayin sabon mafi ƙarancin albashi, wanda doka ta ce a dinga duba shi duk kimanin shekaru 4. Ganawar tasu dai tana zuwa ne yayin da ƙungiyar ƙananan hukumomi ke neman ɓullo da sabon tsarin biyan su kuɗinsu kai tsaye zuwa ga ƙananan hukumomin ƙasar nan 474 bayan hukuncin kotun koli na tabbatar da 'yancin gashin kai ga ƙananan hukumomi ta ɓangaren kuɗaɗensu. Gwamnatin Najeriya dai ta ce dai ta baiwa kowace jiha daga cikin jihohi 36 na Najeriya da kuma babban birnin tarayya Abuja tirelan shinkafa kimanin guda 20 domin rabawa ga al'ummarsu. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana hakan bayan kammala taron majalisar zartarwa wanda aka gudanar a jiya Litinin. Ya ce kowace tirela dai tana ɗauke ne da buhun shinkafa kimanin 1,200 mai nauyin kilogiram 25, kuma an mika su ne ga gwamnatocin jihohi a yunkurin rage raɗaɗi da talakawa suke ciki na ƙarancin abinci da kuma tsadar rayuwa da ake fuskanta a yanzu. Gwamnatin tarayya dai ta ce dai tana fatan gwamnonin na jihohi za su raba kayayyakin abinci ne ga mabukata a matakin jiha da kuma ƙananan hukumomin su. Ana kuma dai fama da tsadar kayayyakin abinci da ake alakantawa da matsalolin tattalin arziki wanda janye tallafin man fetur da kuma matsalar tsaro ta haddasa a ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta bayar da tabbacin cewa tana ƙoƙarin shawo kan matsalar ƙarancin abinci, nan ba da jimawa ba farashin kayayyakin masarufi za su sauka. Alƙaluma na baya-bayan nan dai sun nuna cewa rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasa sun nuna cewa dai hauhawar farashin kayayyaki ya kai da kusan kaso 40 cikin 100 a 'yan watannin baya, abin da ya sanya farashin kayan masarufi ya fi ƙarfin miliyoyin 'yan Najeriya. Sai dai ƙaramin ministan aikin gona Aliyu Abdullahi ya ce ɗimbin tsare-tsare da gwamnatin tarayya ta bijiro da su za su sassauta farashin kayayyakin masarufi. Ministan ya ce dai a baya ƙasar nan dai na dogaro ne kawai da aikin noma na damina, sai dai ya sanar da cewa ma'aikatarsa dai na ƙoƙari ne na shawo kan matsalar, inda ya ce dai an gano cewa tsawon shekaru ba a ɗaukar aikin noman rani da muhimmanci, don haka yanzu kam za a baiwa ɓangaren kulawar da ta kamata. Gwamnatin Najeriya dai ta kwaso 'yan ƙasar ta kimanin su 190 da haɗaɗɗiyar daular Larabawa yayin da ƙasashen biyu ke shirin gyara alaƙar diflomasiya a tsakaninsu. A cewar dai shugaban hukumar bada agaji ta nema wato rashin tsakiyar Najeriya, Bashir Garka, ya ce dai matafiyan dai sun isa filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da misalin ƙarfe 5:57 ne a yau Talata. Sai dai sanarwar dai bata bayyana cikakkun dalilin da yasa aka kwaso su ba, amma dai akan yi hakan ne akasari idan dai aka fahimci cewa 'yan ƙasa dai sun shiga cikin wata matsala da ba za su iya ci gaba da zama a ƙasar da suke ba. Komawar tasu dai tana zuwa ne ƙasa da kwana ɗaya da sanarwar da gwamnatin Najeriya da kuma bayar da cewa ta samu kyakkyawar alaƙa na cimma wata matsaya da daular Larabawa domin ganin cewa an ɗage haramcin baiwa 'yan Najeriya bizar shiga Dubai, babban birnin wato daular Larabawan, bayan sama da shekara ɗaya da aka hana gudanar da bizan. A shekarar da ta gabata dai Najeriya ta kwashe kimanin jimillar 'yan ƙasarta ne su 542 daga ƙasar da ke yankin Larabawa da kuma Gabas ta Tsakiya. Kamfanin man fetur na Najeriya kuwa ya jaddada shirinsa ne na fara tace ɗanyen man fetur a matatan man fetur ta Fatakwal a farkon watan Agus mai zuwa. Shugaban rukunin kamfanin man fetur Mele Kyari ne ya bayyana hakan yayin da yake jawabi a wani taron gaggawa na kwamitin haɗin gwiwa na Majalisar Dokoki akan abin da ya shafi sha'anin harkar kuɗaɗe a Najeriya. Kyari ya bayyana cewa dai matatar mai ta Fatakwal za ta fara aiki ne a farkon watan Agus na wannan shekarar, yayin kuma da ta Kaduna za ta fara aikinta ne a cikin watan Disamba mai zuwa. Kyari, wanda a baya ya sanar da cewa makonni 2 da watan Maris ne dai a matsayin ranar da za a fara aikin a matatan man fetur ta Fatakwal, ya ci gaba da cewa ba wai ƙarya yake yi ba, kamar yadda aka ƙara tabbatar da cewa sabuwar ranar ta watan Agusta za a fara gudanar da wannan aiki. A cewarsa dai tare da matatar Dangote, burin Najeriya zai samu ganga miliyan 2 a kowace rana, kuma dai za ta zama mai fitar da ɗanyen man fetur zuwa wasu ƙasashe a watan Disamba mai zuwa. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, shugaban Rwanda Paul Kagame ya cinye kimanin kashi 99 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a dai lokacin da aka ƙirga sakamakon zaɓen na shugaban ƙasar da aka gudanar a jiya Litinin, kamar yadda hukumar zaɓe ta National Electoral Commission wato NEC ta bayyana a jiya. 'Yan takara na adawa Frank Habineza na jam'iyyar Democratic Green Party ya samu kimanin ɗigo 5 ne, sai kuma ɗan takara na mai zaman kansa Philippe Mpayimana wanda ya samu kimanin ɗigo 3 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sannan shugaban hukumar zaɓen Oda Grisha ya faɗa a cikin wata sanarwa a gidan talabijin ɗin ƙasar cewa fitowar masu kaɗa ƙuri'a ya kai kimanin kashi 98 cikin 100 na mutane kimanin miliyan 9 da suka yi rijistar zaɓen. An kuma ƙirga sama da ƙuri'u miliyan 7 ne zuwa cikin daren da ya gabata. Kagame dai ya ci kimanin zaɓen shi ne tun a shekara 2017 da irin wannan tazara da ya bayar, inda kuma yake neman wa'adin mulki na huɗu a yanzu. Hukumomin tsaro a Sudan dai sun baiwa 'yan ƙasashen waje da ke ƙasarsu wa'adin makonni 2 da su fice daga cikin birnin Khartoum da kuma kewayensa. A wata sanarwa da hukumomin tsaron suka fitar, sun ce dai an ɗauki matakin ne domin kare lafiyar baƙin, la'akari da yadda ake ci gaba da gwabza ƙazamin rikici tsakanin sojojin ƙasar da kuma dakarun RSF. A cewar su dai rayukan fararen hula musamman ma 'yan wasu ƙasashe na cikin haɗari, ganin yadda dakarun ke ɗaukan matakan gaggawa na kan RSF da suke ci gaba da kai har-hare a sassa daban-daban da ke faɗin ƙasar. A baya-bayan nan ne dai hukumomin ƙasar dai suka yi nasara na kame bakin haure kimanin 150 waɗanda ba su da izinin takardar izini na zama a cikin birnin na Sudan. Wani rahoto dai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar a baya-bayan nan ya ce dai ƙazamin rikici da aka kwashe kimanin fiye da shekara ana gudanarwa ana gabza shi ne wanda kuma tilastawa kusan kimanin mutane miliyan 10 tserewa daga muhallinsu, yayin kuma da mafi yawan al'ummar ƙasar ke fuskantar barazanar fadawa cikin matsanancin yunwa.
Tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya zaɓi Sanata James David Vance a matsayin na jihar Ohio a matsayin mataimakinsa a takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyarsa ta Republican. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne dai, Donald Trump dai mai shekaru 78 ya zaɓi Vance mai shekaru 39 a matsayin abokin tafiyar tasa a zaɓen da za a gudanar na shekara ta 2024, wanda kuma za a yi shi ne a ranar 5 ga watan Nuwamba. Trump ya sanar da zaɓinsa ne da aka jima ana dako a babban taron jam'iyyar Republican na ƙasa da aka fara a Milwaukee da ke jihar Wisconsin. Dukkanin wakilai da suka halarci babban taron dai na 'yan Republican da kajoshin Amurka sun jaddada Trump dai a matsayin ɗan takararsu a zaɓen shugaban ƙasa, inda kuma ya samu kimanin wakilai sama da 1,215, adadin da ake buƙata ɗan takara ya samu kamin ya cancanci tsayawa takara a jam'iyyar. Gangamin dai na 'yan Republican yana zuwa ne kwanaki biyu bayan da Trump ya tsallake rijiya da baya, inda wani ɗan bindiga ya yi yunƙurin hallaka shi yayin gangamin yaƙin neman zaɓe da yake a Pennsylvania ranar Asabar ɗin nan da ta gabata. An kashe kimanin mutum ɗaya ne a Kenya yayin wata zanga-zanga da ta sake barkewa a Nairobi, babban birnin ƙasar, domin nuna kyamarsu kan tsare-tsaren gwamnati. Rahotanni sun nuna cewa dai 'yan sanda ne dai suka harbi mutumin a birnin Kitengela da ke kudancin birnin daidai lokacin dai da aka yi arangama tsakanin masu zanga-zangar da kuma jami'an tsaro. Ana kuma ci gaba da zaman fargaba ne a Kitengela da kuma wasu sassan ƙasar, inda aka samu rahotannin arangama da jami'an tsaro. Sai dai sun ce dai an yi amfani da hayaki mai sa hawaye ne domin tarwatsa mutanen, abin dai da ya yi sanadiyar jikata mutane da dama a wasu yankuna. Masu zanga-zangar dai sun toshe wani titi ne mai mahimmanci da ya haɗa ƙasar da kuma makwabciyar ƙasar wato Tanzania. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. A fagen wasannin kuwa, mai horar da tawagar ƙwallon ƙafa ta Ingila Chris Southgate ya ajiye aikinsa ne bayan jagorantar tawagar zuwa wasan ƙarshe na gasar ƙasashen Turai karo na biyu a jere. Tawagar da ta Three Lions dai ta sha kashi ne a hannun Sifaniya da ƙwallaye 2-1 a wasan ƙarshe da suka buga ranar Lahadi, inda kuma wanda Italiya ta doke su da bugun fanareti a shekaru 3 da suka wuce. A ƙarshen shekarar nan ne dai kwantiragin mai horarwar mai shekaru 53 zai ƙare, inda kuma ya ja ragamar gasar dai tasa ta ƙasar tasa ta haihuwa har kimanin wasa 102 cikin shekaru 8 kenan da suka gabata. Tun daga 1966 ne dai mai horar da Ingila Sir Alf Ramsey ya ɗauki kofin duniya, babu kuma wani lokaci da tawagar tashi ta kai ƙungiyar wasan ƙarshe a wata babbar gasa da aka yi a Southgate. Ya kai kuma Ingila manyan gasanni huɗu ne, ya kuma kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar kofin duniya na shekara ta 2018 da kuma na kusa da na dab da na ƙarshe da aka yi a shekara ta 2012. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren sashen yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Laraba idan Allah ya kai mu.
To duka duka iya labaran namu kenan, amma kamin sallama barin ka muku wasu daga cikin muhimman kanun labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da dokar kafa masarautu uku masu daraja ta biyu. Sannan kun ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai sake ganawa da ƙungiyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago a ranar Alhamis domin ci gaba da tattaunawa kan mafi ƙarancin albashi. Sannan ɓangaren labaran ƙasashen waje, kun ji cewa shugaban Rwanda Paul Kagame ya sake lashe kimanin kashi 99 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shugabancin ƙasar da aka gudanar a jiya Litinin. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, mai horar da tawagar ƙwallon kafa na Ingila Gareth Southgate ya ajiye aikinsa ne bayan jagorantar tawagar zuwa wasan ƙarshe na gasar ƙasashen Turai karo na biyu a jere. To duka duka iya labaran nami kenan, a nan kuma nake cewa mu jima da yawa.